Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Masarautar Kaizur, wallafar Nusibi. Shi kuwa Badakare Amjad ya ji zafi sosai yanda Kazuzi ya shammace shi. Ya ba shi mamaki ƙwarai, don haka shiri na musamman zai yi masa. Bai taɓa tsanar wata halitta a rayuwarsa ba kamar yadda ya tsani Kazuzi. Shi yasa lokacin da suka kamo shi a matsayin ribar yaƙi ya yi matuƙar farin ciki. Don ya sani yanzu zai ɗauki fansar abin da ya yi masa a baya. Amma zuwa yanzu ya gane cewa ba ƙaramin abu ba ne yin hakan. Amma tabbas ko me zai faru sai ya ga bayan mutanen nan uku. Sarki Iyad da Gimbiya Hayat sai kuma Kazuzi. Shi kuwa Kazuzi cikin nutsuwarsa ya zauna a gaban liman Malam Abdulrahman da yake koya masa al'amuran addini bayan ya yi wankan addini. Sosai yake fuskantarsa da duk jawabansa. Bayan ya gama, har ɗakinsa Malam Abdulrahman ya raka shi. Yana murmushi ya ce, "Kaɗan zauna na lokaci, na san Gimbiya ba za ta barka a sashen bayi ba, kai ɗin na musamman ne, Nasrullah." Nasrullah ya yi murmushi yana risinawa, ya samu waje ya zauna yana jin wata nutsuwa. Malam Abdulrahman ya yi masa sallama ya fita. Kwana 2 kenan da musuluntar Kazuzi, wanda a yanzu sunansa ya ɓace daga Kazuzi zuwa Nasrullah. Zuwa yanzu ya san al'amuran addini sosai waɗanda ba a rasa ba. Yau yana zaune bayan ya dawo daga masallacin sallar azahar. Kamar wanda aka hankaɗo, sai ga Amjad ya shigo ɗakin. Ko kallonsa bai yi ba, ya kama naɗe dogon gashinsa cikin nutsuwarsa, fuskarsa babu alamun wani yanayi. Amjad ya ƙare masa kallo cikin tsantsar tsana. Ya yi wata ‘yar dariya cike da izgilanci ya fara faɗin, "Na ɗauka kai ɗin mai taurin kai ne, ashe babu abin da za ka iya. A ƙarshe dai, ka yi tunanin mafitarka shine ka canja addini ko? Don ka yi galaba a kaina. To ka yi kuskure yaro, kuma ko menene manufarka a kan tambayarka da ka yi game da batun tsafi, ka yi a banza. Idan ma ka tsorata ne, ba zan fasa ɗaukar mataki a kanka ba. Wato tun da ka san idan ka yi tsafi ba zai ci ba, shi ya sa za ka sa a tunatar da ni cewa tsafi haramun ne a musulunci ko? To tun kafin a tsinto ka a kwararo na san addinin musulunci, kuma na san dokarsa. Babu wani abu da za ka gaya min." Duk wannan ɓaɓatin da Badakare Amjad yake yi, ko ƙurar da ta kwaso shi Nasrullah bai kalla ba. Yana gama abin da yake yi ya miƙe zai fice daga ɗakin. Badakare Amjad ya sha gabansa yana aika masa da wani mugun kallo. Fuskar Nasrullah babu alamun damuwa ya ce, "Ranka ya daɗe, zan iya wucewa?" Badakare Amjad ya ce, "Ina yi maka magana kana faɗin zaka wuce saboda tarbiyya bata ishe ka ba?" Nasrullah ya ce, "Eh, saboda ba zan iya musu da kai ba ne. Ka gani musulmi ne yanzu. Ba mutunci na ba ne na zauna ina faɗi in faɗa da mushriki irin ka. Don haka sai an jima." Ya kewaye shi ya wuce. Amjad ya bi shi da wani irin kallo cike da tsananin mamakin wannan shaiɗanin yaron. Yana raya cewa lallai ya ga damarsa ne, amma in dai shi ne sai ya koya masa hankali. Shi kuwa Nasrullah daga ɗakin nasa kai tsaye lambun Gimbiya Hayat ya nufa. Tana zaune a ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiyar tufa, ba kamar yadda ta saba zama a rumfarta ba. Sallama ya yi sanda ya ƙarasa kusa da bishiyar. Gimbiya ta ɗago tana kallonsa da murmushi sosai tana amsawa. Ya rusuna yadda ya saba ya ce, "Barka da warhaka ya shugabata." Murmushi ta yi sosai, ta ce, "Ai kai yanzu ba bawa ba ne, ɗa ne mai ‘yanci kamar kowa. Za ka iya yin rayuwarka a yanzu irin ta kowa. Bismillah, samu waje ka zauna." Zama ya yi cikin sanyin murya ya ce, "Ko da na kasance bawa ko mai ‘yanci, har abada ba zan daina girmama ki ba, saboda kin zama tamkar wata fitila a rayuwata. Kuma ina matuƙar godiya da wannan karamcin da aka yi min na ‘yantawa. Tabbas ina alfahari da ke ya shugabata." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Haka nan kai ma, ka ceci rayuwata har sau biyu, ka cire ni daga tarkon azzalumai, kuma ka ɗauki hukuncin laifin da baka aikata ba. Tabbas ka cika sadauki kuma jarumi. Daular Tayar tana alfahari da kai." Ɗan murmushi yayi ya ɗan risina yana faɗin, "Nagode ya shugabata." Hayat ta dube shi tana buɗe idanu ta ce, "Wai ka san sunana ma kuwa?" Daga kai yayi yana kallon ta a hankali ya ce, "Sunanki Hayatul Islam Binti Iyad, Bin Naufal Attayari, ya ga Sarki Iyad ta biyu bayan Yarima Nashwar bin Iyad Attayari. Da matuƙar mamaki take kallon sa baki buɗe, kafin ta katse shirin da faɗin, "Yaya aka yi ka sanni har haka?" Ranki ya daɗe, na san ki fiye da haka ma. Saboda kina cikin ababen harin Sarki Akal. Kullum zancen ki a bakinsa. Yana son ya ci daular Tayar da yaƙi, ya ɗauke ki ya mayar da ke Baruda don ya mayar da ke matarsa. Hasali ma kina ɗaya daga cikin dalilan da suka haddasa yaƙi mai tsanani tsakanin Baruda da Tayar. Da tsananin mamaki fiye da na farko Gimbiya Hayat take kallonsa. Kafin ta sake daurewa ta ce, "Ta yaya sarkin Baruda ya san ni, ya san da wanzuwata a duniya?" Nasrullah ya ce, "Sarkin daular Baruda yana da wata ɗabi'a a rayuwarsa. Duk wani gari na musulmai yana aika 'yan leƙen asirinsa. Garin Tayar yana ɗaya daga cikin garuruwan da Sarki Akal ya aiko 'yan leƙen asirinsa. Kuma waɗannan 'yan leƙen asirin suna da masu taya su ayyuka a cikin kowace ƙasa ya tura 'yan leƙen asiri. Ciki kuwa har da nan Tayar. Ki gafarce ni ya shugabata. Jakadan Sarki Iyad da shugaban Dakaru Amjad duka abokan aikin 'yan leƙen asirin Sarki Akal ne. Sai dai akwai yiwuwar jakadan ya zubar da makaman yaƙin. Amma ban san ta ɓangaren Amjad ba. Maganar saninki kuwa, a cikin 'yan leƙen asirin Sarki Akal aka samu wani ya zana surarki ya kai masa. Tunda ya ganki ya ruɗe da ganin kyawun surarki. Shi ne dalilin da ya ƙarfafa masa rusa daular Tayar, ko don ya same ki a matsayin riba. Ga tarin dukiyar Sarki Iyad da zai mallaka. Shi ne dalilin da ya sa ya uzura wa Tayar da yaƙe-yaƙe. Ki gafarce ni ya shugabata idan na faɗi wani abin ba daidai ba." Wani kallo ta yi masa da kyau ta ce, "Ni ɗin? Matan Baruda ba su fi ni kyau ba?" Kallonta Nasrullah ya yi yana ɗan girgiza kai ya ce, "Kaf Baruda babu wata ‘ya mace da ta kai ki kyawu ya shugabata." Kamar wadda aka fisgo maganar ta ce, "Har da Malli?" Sai da ta faɗa sannan kuma ta fara jin kunyar kanta, amma sai ta rake ta zuba masa idanu tana sauraron sa. Zuciyarta cike da fargabar amsar da zai bata. Ba tare da ya kula da tambayar ba ya girgiza kai ya ce, "Har da Malli. A taƙaice ma Malli ba ta daga cikin matan da suka fi kyau a Baruda." Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To menene dalilin da ya sa ka ce ni ba mace bace, ita kaɗai ce mace?" Shiru ya ɗanyi na ɗan lokaci kafin ya girgiza kai ya ce, "Baki fahimci magana ta bane. Kowace mace tana zama mace ne a idanun wanda take so, ko na ce yake santa. Malli bata zamo mace ɗaya tal a idanun Kazuzi ba, sai dai ta zamo ita ce farin cikinsa, walwalarsa, nutsuwarsa, abokiyar hira da bashi shawara. Shi ne dalilin da ya saka yake kallonta a matsayin komai nasa. Amma idan Kazuzi ya yi ba daidai ba, wannan Nasrullah ɗin yana nema masa afuwa ya shugabata." Ɗan murmushi ta yi sannan ta ce, "Labarin Kazuzi ya tsaya har yanzu bai ci gaba ba. Ka barin da fargabar yadda aka yi ya kuɓuta bayan an ɗaure shi a gaban mayaƙan da suke tsaka da artabu. A ƙage nake da sanin me ya faru da shi daga nan." Shiru ya ɗanyi na ɗan lokaci kafin ya ce, "Idan kin yi min izini sai na ci gaba ya shugabata." Gyara zama ta yi tana faɗin, "Na yi maka, ina sauraron ka, ka ci gaba da bani labarin Kazuzi." Babu musu ya ɗora da faɗin, "Na ɗauri tamau a jikin bishiyar nan, ta yadda ko motsi bana iyawa, ga ƙishirwa da yunwa da nake ji. Mafi girma kuma tashin hankalin da nake kalla. Kafin na yi wani abu, sai gani na yi sassan jikin ɗan adam suna yawo a iska. Ba a maganar jini da yake gudu a ƙasa kamar kogin jini. Ƙanƙame jikina na yi a ɗaure na rintse idanuwana, jikina yana karkarwa. Hakan bai sanya na daina jin ƙararrakin da suke dagwala lissafina ba. Amma kuma aƙalla na rage kallon irin wannan tashin hankalin wanda har yanzu bai sake ni ba. Ga firgicin da na shiga na kisan badakarin da ya tausaya min. Aka ɗauke kansa a gaban idanuna. Jininsa har zuwa lokacin yana jikina. Kusan sa'anni 10 aka ɗauka ana yaƙi kafin a ƙarar da kowace runduna. Sarkin yaƙin Tayar na wancan lokacin jarumin gaske ne. Da ƙarfin zuciyarsa da kabbarar da yake yi ya razana sauran dakarun Baruda. Suka gudu. Sarkin yaƙin Baruda wato Anudu ya ƙaraso inda nake ya kwance ni. Ya finciki gashi na ta ƙarfin tsiya har sai da na yi ihu. Ya sake ɗaure ni a bayan dokin da na zo a kai. Ya hau nasa dokin. Sauran dakarun da suka rage ma suka hau nasu. Muka nufi komawa Baruda. Ba mu muka isa ba sai dab da shigar almuru. Zuwa lokacin tsabar jigata da wahala ta saka na suma. Ni dai ban sake sanin abin da yake faruwa ba. Sai da na farka a firgice dalilin ruwa mai matuƙar sanyin da aka watsa min. Na buɗe idanuna a gegece. Na tashi zaune ina kallon wajen da muke zaune. A fadar Baruda muke gaba ɗaya.
Sarki Akal yana kan karagar mulkinsa, yana zaune yana kallon mu. Gefensa kuma fadawansa ne. Ga su sarkin yaƙi Anudu da yake ta aiko min mugun kallo. Ga babana mafarauci Murad da ke zaune a gefe kansa a ƙasa. Duk da firgicin da na shiga, hakan bai hana ni ƙwalla kiran ruwa, abbana ruwa, ruwa zan sha. Babu wanda ya amsa min. Sai bi na suka yi da kallo kamar sun ga sabuwar halitta. Kafin na ji saukar wani kyakkyawan mari da ya gigita lissafi na, wanda abbana ya sauke min. Har sai da na kifa, na fasa bakina. Sannan na ɗago saboda ƙarfin hali na zauna ina kallon mutanen fadar ɗaya bayan ɗaya. Kazuzi, na ji muryar mafarauci Murad. Na ɗago da sauri ina kallonsa ba tare na iya amsawa ba. Ya sake faɗin Kazuzi cikin tsawa. Wataƙila saboda firgici da fargaba ne ya saka na manta cewa mafarauci Murad baya son ya yi magana ana yi masa shiru. A tsorace na ce na'am abbana. Yana kallo na da wani irin ɓacin rai kwance akan fuskarsa ya ce, ka bani kunya, ka ja ni a ƙasa, ka sa yau mutanen da nake kallon su da alfahari akan fuskata, na koma ina yin ƙasa da kaina a yayin da na gansu. Mutanen da suke girmama ni tun kafin wanzuwarka a duniya, su ne suke kallo na a wulaƙance, suna tsartar da yawo duk saboda me? Saboda na raina annoba irin ka Kazuzi. Na samo ka a cikin rashin gata, cikin rashin kulawa, a wulaƙance, na mayar da kai mutum. Shi ne za ka saka min da wannan mugun aikin? A saboda me? Ya ƙarashe maganar cikin tsawa. Fashewa na yi da kuka, sai da naga duka mutanen fadar sun zabar da tsananin mamaki da kaɗuwa. Wai Kazuzi ne yake kuka. Ni kaina na sani, ba zan iya tuna yaushe na yi kuka na ƙarshe a rayuwata ba. Duk kalar zafi da izayar da zan ji a lokacin da ake bani horo bana kuka. Musamman idan na kalla mutanen da ake bani horo tare su ma ba kukan suke yi ba. Duk da cewar a cikinsu babu wanda ya bani shekara 5 ma, daga 6 sai sama da haka. Cikin kukan nake faɗin ka yafe ni abbana. Na ji tsoro ne, tsoron jini na ji, kuma ana kashe mutane ana sare kai ko a cire hannu, shi yasa na ji tsoro. Murad ya dube ni a fusace ya ce, ba a gaya maka za a yi hakan ba ne lokacin da ake koya maka horo? Ina kukan na ce an gaya min, amma ban yi tsammanin ya kai haka ba, shi yasa na ji tsoro. Sarkin yaƙi Anudu ya jinjina kai ya ce, baka taɓa ganin zahiri ba kenan? To kar ka damu, za ka ga zahiri. Kai Baƙas, zo ka kama min wannan yaron mu je wajen horo na musamman. Baƙas amintaccen bawan sarki Anudu ne. Ya zo ya yi min wata damƙa wadda na ji kamar ƙashina ya karye. Kai tsaye muka fice daga fadar. A jikin wata ƙaƙƙarfar dirka aka ɗaure ni. Ɗaurin da na ji da ƙyar nake numfashi. Har a lokacin ban sha ruwa ba kuma ban ci abinci ba. Babu wanda ya saurari wannan matsalar tawa, ballantana ya yi tunanin za a magance min ita. Ko hukuncin zai zo min da sauƙi. Bawa Baƙas ya zo ya tsaya a kaina riƙe da wata shirgegiyar bulala. Jim kaɗan sai gashi an gabato da wasu bayi su biyar waɗanda aka kamo daga ribar wani yaƙi da muka yi a wani gari mai suna Wudus. Ni dai na zuba wa bayan idanu ina kallon su. Aka kamo na farko. Bayan sarkin yaƙi Anudu suka bankare shi ba tare da imani ko tausayi ba ya sare ƙafarsa. Ihu muka yi ni da bawan a lokaci guda. Na rintse idanuna jiki yana rawa, amma azabar da na ji sai da na gwammace na buɗe idona. Don saukar bulalar baƙas da na ji ta har cikin raina. Cikin kakkausar murya ya ce, buɗe idanuwanka ka kalla ko kuma ka sha izaya. Haka na ware idanuna ina kallon yadda sarkin yaƙi Anudu yake sassara bawan nan filla-filla har sai da ya kashe shi. Sannan ya umarci dakarun da ke tare da shi cewa su fitar da shi. Haka aka ƙarar da dakarun nan biyar akan idanuna. Ko yaya na rufe idanuna sai bulalar baƙas ta saka ni buɗe idon dole. Bayan kammala mugun aikinsa da ya kira horo, ya umarci Baƙas ya kai ni ɗakin duhu ya rufe ni. Babu musu ya ja ni a ƙasa muka nufi ɗakin duhu. Sai sauke numfashi nake yi ɗaiɗai saboda matuƙar galabaita. A wannan ɗaki na ƙarasa wannan daren. Washe gari da safe aka zo aka fitar da ni. Ina layi haka aka ja ni har gaban Sarki Akal. Sarki Akal ya dube ni yana wani irin murmushi ya ce, ɗan samari, ina fata zuwa yanzu horo ya yi kyau. Ka gane abin da ya kamace ka ka koya ko? Ko na ce ya zamar maka wajibi. Na jinjina kai a tsorace. Cikin rawar murya na ce, eh ya shugabana. Sarki Akal ya ce, to yanzu sarkin yaƙi zai tafi da kai. Za ka yi kwanaki a tare da shi. Idan ka ƙware a iya kisa ka tsira. Amma idan ka sake yi mana irin abin da ka yi mana zan sare kanka da hannuna. Kana ji na ko? Jikina yana rawa na ce, eh na fahimta ya shugabana. Sarki Akal ya ce, to da kyau. Sai magana ta biyu. Kar idanuwanka su sake zubar da hawaye a cikin garin Baruda. Zubar hawayenka daidai yake da kirawa kanka masifa irin wadda ba ta da ƙarshe.
Ina fata za ka kiyaye. Nan ma jikina yana rawa na ce, na daina ya shugabana. Sarki Akal ya dubi Anodu da ke tsaye ya ce, a bashi abinci. Babu musu aka kawo min abinci. Na hau cin abincin nan hannu baka hannu ƙwarya. Ban kammala cin abincin ba, Anodu ya fincike ni muka fita daga fadar. Gaba ɗaya salon horon yaƙi na ya sauya. Don tun daga lokacin kullum sai an kawo min bawa ɗaya a ce na kashe shi. Ranar farko da aka fara yi min wannan horon, na kasa taɓuka komai. Bawa Baƙas ya dake ni har ya faffasa min jiki. Gashi an hana ni kuka. Ganin da gaske ba zan iya ba, sarkin yaƙi Anodu ya saka aka baɗe min bayana da gishiri. Aka saƙale kaina a ƙasa, ƙafafuna a sama, bayan an ɗaɗɗaure ni. A daidai saiti na kuma daga ƙasa aka rura wuta mai tartsatsi aka ci gaba da iza wutar. An ɗauki sa'o'i masu yawa ana yi min wannan izayar, kafin sarkin yaƙi Anodu ya ce a kashe wutar. Sannan ya saka aka kwance ni. Haka na faɗo a daidai saitin inda aka kashe wutar babu jimawa. Duk da zafin wuta da zafin ciwon da nake ji a jikina, kasa tashi na yi a lokacin. Sai da na jima ina jinyar kaina kafin na dawo hayyacina. Ranar da na fara fita wajen horo aka sake gabatar min da bawa don na kashe shi. Kamar dai na farko, ina ɗaga makami jikina ya fara karkarwa. Tuni na saki takobin na durƙushe a ƙasa. Na san ba zan iya ba, amma ina cike da fargaba da tashin hankalin irin hukuncin da zan iya karɓa a gaba. Babu ruɗu da tashin hankali na fara kuka. Sam na manta dokar da aka kafa min saboda kuka a wannan karan sai da na yi tsammanin ba zan rayu ba. Don wannan karan ba da zafin wuta aka yi min izaya ba, sai da raɗaɗinta. Ƙaton ƙarfe ne da yi jajir a cikin wuta aka liƙa min a gadon bayana da wasu sassan jikina. Babu tausayi, babu duba ƙarancin shekaruna. Tun ina ihu har na sume, suka jefa ni a ɗakin duhu suka rufe ni. Kwana na 2 a halin ciwo, ga azaba, ga yunwa, ga ƙishin ruwa, ga zafi, ga duhu, sannan ga kaɗaici, sannan aka buɗe ni aka fito da ni. Babu ruwansa da halin da nake ciki, ya bani takobi, na sare kan wani bawa da suka kawo. Ko tunani biyu ban yi ba na ɗauke kansa, take suka hau tafa min suna jinjina min. A wajen na faɗi cikin fitar hayyaci da tashin hankalin kisan da na yi da hannuna. Ni dai daga nan ban sake sanin inda kaina yake ba. Sai da na buɗe idanuna na ganna a wajen mai maganin masarauta. Tsawon kwanaki 3 na yi a wajen mai magani kafin a mayar da ni wajen sarkin yaƙi Anodu. Ina zuwa kuma babu ɓata lokaci ya sake bani takobi na sare kan bawa. Daga lokacin ya zamana kullum sai ya saka na yi kisa. Tun ina jin tsoro har abin ya bi jikina. Kafin na cika shekaru 10 cif, na ƙware sosai wajen iya kashe mutane. A wannan ɗan lokacin na halarci yaƙe-yaƙe kusan guda 3, kuma duk yaƙin da na halarta ina ƙoƙari sosai, kuma a ƙarshe ina yin nasara. Yaƙin da muka sake gwabzawa da Tayar, a lokacin ina da shekaru 12, zuwa lokacin na ƙware sosai da zubar da jini, kuma har zuwa lokacin ban daina amsar horo daga wajen ubangidana ba. Duk da wani salo na kisa, zubar da jini da rashin tsoro na sani. Zuwa lokacin duk da ƙanƙantata, ƙasashe da yawa suna shakkar karawa da ni. Duk da haka al'ummar Baruda ba sa wani nuna min ƙauna ko soyayya. Hakan bai wani dame ni ba, saboda ni a rayuwata ban san ma soyayyar ba. Zuwa lokacin abu biyu na sani, daga yaƙi sai tsafi. A lokacin da muka fuskanci masarautar Tayar, na yi kuka a ɓoye, saboda na tuna mutumin da ya fara buƙatar ya ji menene damuwata, wanda ya rungume ni ya gaya min kalmomin soyayya daban baki. A yau ina fuskantar jama'ar ƙasar su bawan Allah nan dan na yaƙe su. Tabbas wannan baƙar rana ce a gare ni, kuma shine lokaci mafi fargaba da kaico a gare ni. Kamar yadda muka saba da hantsi muka ƙarasa hallara bakin fadar Baruda, kamar yadda aka saba sarkin yaƙi Anodu ya yi mana jawabi da bayar da ƙwarin gwiwa kamar yadda ya saba. Mun karɓi maganar sosai, har na jini ma ya kamata a ce Baruda ta yi alfahari da ni a wannan karan. Musamman da ya kasance duk da ƙanƙantar shekaruna ba a taɓa gwabza yaƙi da ni a cikin mayaƙan nan an yi nasara ba. Kallo na sarkin yaƙi Anodu ya yi cikin wata kakkausar murya ya ce, Kazuzi ibn Murad, to ga mu a Tayar, za mu gani idan ka bayyana a kazuzinka ko ka zama wani daban. Gaba ɗaya jikina ya yi sanyi sosai, daga haka aka buga gangar yaƙi, dawakanmu suka fice daga Baruda. Tabbas ni kaina na yi mamakin yadda aka yi na iya yaƙar Tayar a wannan karan. Tuni na manta da batun badakarin da ya bani taimako a lokacin da nake buƙata. Mun yi wa dakarun Tayar illa da ban taɓa tsammanin zan iya yin hakan ba. A wannan yaƙin ne na samu nasarar kashe sarkin yaƙin Tayar, wanda a dalilin wannan abu ne na samu girmamawa da martabawa daga wajen mutanen Baruda. Mun koma Baruda cike da tarin nasarori.
Na samu yabo irin wanda ban taɓa tunanin zan samu ba daga wajen sarkin yaƙi a Nodo. A maimakon dokin da na zo a kai ma, a cikin ƙayataccen keken dokin sarki Akal na koma Baroda. An karrama ni sosai. Biki na musamman aka yi domin karrama ni. Musamman irin yadda na gwada jarumta sanda na kashe mutumin da ya tsaya musu a rai, wato sarkin yaƙin Tayar na wancan lokacin. Sai dai ni kuma babu abin da ya burge ni. Haka kawai ma na ji kwata-kwata bana farin ciki da wannan nasara da na samu. Gaba ɗaya jikina ya yi sanyi sosai. A ranar na koma gidan babana Murad. Yana ganina ya taho da gudu ya rungume ni da farin ciki. Ya ɗago kaina yana kallo na. Ya ce, "Ina alfahari da kai ɗana. Tabbas ina alfahari da samunka. Mu je ka shiga ka huta." Ban yi musu ba, ya kama hannuna muka shiga cikin gidan. Babu wata murna ko farin ciki da na gani a tattare da matar babana. Hasali ma tunda na durƙusa na gaishe ta, ta amsa ba yabo ba fallasa, ban sake ganin walwalarta ba. Haka na zauna na yi shiru har zuwa lokacin da mafarauci Murad ya dawo. Dan yana shigowa gidan shi kuma ya fita. Ƙatuwar barewa ya kamo, ya feɗe ta da kansa, sannan ya gasa min. Ya naɗo min ita a wani tsaftataccen ganye ya kawo min ita. Ya sa wuƙa ya daddatsa naman ya ajiye min a gabana. Ya zauna yana jana da hira, ni dai amsawa kawai nake yi ina cin naman da sam ba daɗinsa nake ji ba, saboda halin da nake ciki bayan an kammala yaƙin. Bayan kwanaki 2 mafarauci Murad ya sake yin tafiyarsa farauta kamar yadda ya saba zuwa dazukan ƙasashen da ke kusa da Baroda. Da daddare ya tafi kamar yadda ya fi sabawa. Da safe na jira abinci kamar yadda na saba amma shiru. Na kasa jurewa na tambayi matar, "Ummi, rana fa tana yi." Kallon banza ta yi min ta ce, "Me kake so to?" Shiru na yi kafin na ce, "Dama yunwa nake ji ne, ban samu na ci abinci ba." Gyara zamanta ta yi ta aiko min da wani mugun kallo ta ce, "Kai yanzu baka ji kunyar tambayar abinci ba? Kamar kai, sai an ɗauki abinci a gidanku an baka? To ya kamata kai ma zuwa yanzu a ce sai dai ka nema ka kawo, ba wai kai a baka ba." Daga haka bata sake magana ba, ta ja bakinta ta yi shiru tana ci gaba da sakarta. Shiru na yi kaina a ƙasa. Tunani kawai nake yi, ina zan je na samu abin da zan ci. Tunanina ne ya bani na wuce wajen gidan sarkin yaƙi kawai. Tunda iya tsawon zamana a gidan, in dai ba laifi na yi ba, ba a hana ni abincin da zan ci. Don haka na tashi kai tsaye na fice daga gidan don zuwa gidan sarkin yaƙi. Ina zuwa gidan sarkin yaƙi bayan na ci abinci muka fita zuwa bakin kogin Baroda don mu yi wankan ibada da muke yi lokaci zuwa lokaci. Bayan na gama wankan kawai sai na zauna ina kallon yaran da suke kamun kifi a kogin. Matsawa na yi kusa da wani yaro wanda bai fi sa'ana ba na ce masa, "Wai idan kun kama kifin me kuke yi da shi ne?" Na ji haushi yadda yaron ya kalle ni ya watsar. Duk da haka na sake tambayarsa, "Me kuke yi da kifin idan kun kama? Ni ma ina son na rinƙa kamawa tare da ku." Cikin izgilanci ya ce, "Au, kai ma kamawa za ka yi? Ce maka aka yi kamun kifin kamar riƙe takobi ne ana wasa da ita?" Sai kawai suka kwashe da dariya shi da abokanansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.